Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masana alƙalman siyasa sun bayyana cewa idan har ba a yi karatun ta nutsu wajen shawo kan rigingimun da jam'iyyun Najeriya ke fama da su ba, to fa akwai yiwuwar shan roman dimokuraɗiyya ga talakawan ƙasar nan sai dai su gani a makwabta.
So akwai dai buƙatar su manya-manyan jigajigan 'yan siyasa na Najeriya, musamman ma daga yankin Arewa, da su kansu al'umma talakawa ɗin, su dogon nazari su kaucewa wata manuba irin ta 'yan siyasa. Wannan zai sa a iya samun shugabanci mai inganci.
Shi kuwa tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a zaɓen da ya gabata, Mr. Peter Obi, ya bayyana masu hada-hadar siyan ƙuri'un al'umma a lokacin zaɓe da maƙiya ci gaban mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya. A yayin da jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ke ci gaba da fuskantar zaizayar magoya baya, su kuma 'ya'yan jam'iyyar ADC mai alamar Musabiha na ci gaba da bayyana jin daɗin su bisa yanda kawunan jagororinsu ke ci gaba da haɗuwa nan jihar Kano. Zakin hamayya na jam'iyyar PDP a nan jihar Kano, Honorable Aminu Gurgu Mai Fulo, ya zargi gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf da yin rintan aiki.
Gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ita ce ta nema a hannun mai girma shugaban ƙasa, kuma suke fankama da giggiwa cewar masu ne suka nemi wannan aikin koko su za su yi. Idan lada ne cewar Abdullahi Umar Ganduje za a ba, idan alhaki ne ku za a ɗora.
Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke ƙunshe da tsantsar rawun 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya bada dama. Biyo bayan ƙara kusantowar da babban zaɓen shekarar 2027 ke yi a kowace daƙiƙa, wataƙila ya sanya jam'iyyun siyasar da ke wannan ƙasa ke ci gaba da yin duk mai yiwuwa wajen toshe duk wata baraka da suke ganin ka iya zame musu ɗan autan fuka-fiki lalata abokin tashi. Wannan ta sa mafi yawan jam'iyyun ake hango wasu daga cikinsu na ta yin kara kaina wajen zawarcin manyan 'yan siyasar da suke ganin idan suka haɗa ƙarfi da ƙarfe da su, wataƙila haka su ta cimma ruwa. Idan muka ɗauki jam'iyyar APC da ana iya cewa a halin yanzu da yinta na kan dawo muka buga misali da ita, za a iya cewa tuni ta himmatu wajen yin duk mai yiwuwa domin kare kujerar shugabancin ƙasa da jam'iyyun adawa suka lashi takobin raba ta da ita ko ana muzuru ana shaho idan kakar zaɓen 2027 ta zo. Sai dai ana iya cewa babban abin da aka lura da jam'iyyun adawa irin su ADC na ƙoƙarin yin wukar ƙugu da shi don tallata wa al'ummar Najeriya hajar su, bai wuce sake an karar da ammalan talaka irin halin ha'ula'in da zai tsinci kansa a ciki mutuƙar ya sake yin kuskuren bawa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu dama ta biyu a zaɓe mai zuwa, duba da irin gashin kumar da ya fuskanta a baya. Wannan zargi dai gwamnatin tarayyar ta daɗe tana yawan musanta shi, har ma ta ƙara da cewa tsare-tsaren da ta ɗauka don kawo talakawan Najeriya sauƙi tuni ya fara aiki. Sai dai watakila abin da ake ganin ka iya hana wasu daga cikin jam'iyyun siyasar Najeriya a rawar gaban hantsi bai wuce rigingimun cikin gida da suke fama da su ba. Wanda masanin alƙalman siyasar nan Comrade Al'amin Albarra ake ganin matuƙar ba su tsaya sun kwance rigiza domin sake sabon shiri ba, to fa akwai yiwuwar wankin hula na iya kai dukkanin su dare.
Ya kamata a yi dogon nazari tun gabanin lokaci ya ƙure. Alal haƙiƙa kowace jam'iyya tana fuskantar ƙalubale da kuma barazana irin tata. Rigimar cikin gida, alal misali in ka kalli NNPP, akwai shugabancin da suke ikirari ƙarƙashin jagorancin Ahmad Ajuji, akwai kuma ɗaya ɓangaren da suke ikirari ƙarƙashin jagorancin Boniface. Haka ita kanta APC ɗin akwai rigingimin cikin gida, duk da kasancewar ana ganin akwai waɗansu zaɓaɓɓu da suke baro nasu jam'iyyun suna shiga APC ɗin. To abin da ya zama kamar mafaka ta waɗansu masu corruption da suke shiga cikinta. Haka ta kanta jam'iyyar Labour Party din za ga cewa kusan ta zama 'yar amshin shata da ita jam'iyyar PDP, kusan duk sun riga sun zama ƙarƙashin jam'iyya mai mulki a matakin tarayya. Duk waɗannan matsaloli ne da ya kamata a duba a gane cewa ADC din ma gaskiya kusan an fara farraka kanta. So akwai dai buƙatar su manya-manyan jigajigan 'yan siyasa na Najeriya, musamman ma daga yankin Arewa, da su kansu al'umma talakawa din, su dogon nazari su kaucewa wata manuba irin ta 'yan siyasa. Wannan zai Zai sa a iya samun shugabanci mai inganci.
To amma kuma daga wani ɓangare al'ummar ƙasa suna ganin cewa wato ita gwamnati mai mulki tana yin amfani da wasu 'yan kanzaginta, 'yan koranta, suna shiga cikin sauran jam'iyyu domin su farraka jam'iyyu.
Duk wannan ba zai sa su iya kuɓuta ba, waɗansu dabaru ne da hikimomi irin na 'yan siyasa. In za a tuna, irin wannan ai ta taɓa faruwa a Najeriya a shekarar 2015, yayin da Najeriya a yankin Arewa ake fama da matsalar tsaro, kuma jam'iyya mai mulki ta PDP suke ta ƙoƙari suna amfani da damammakin su da harkokin kuɗi da sauransu, amma wannan bai sa sun iya zarcewa ba. Aka wannan ɗin ma in al'umma da ƙungiyoyin fararen hula masu kare demokuraɗiyya irin namu suka yi ta kiraye-kiraye, kuma aka yi sa'a jigajigan 'yan siyasa suka tsaya tsayin daka, suka kalli makomar ƙasar, suka kalli al'umma, wannan zai sa a iya kifar da ita gwamnatin, ya zamana duk madafun ikon da kuɗaɗen da take da su bai iya yin tasiri ga ƙuri'un talakawa ba.
Comrade Al'amin Albarra a masanin alƙalman siyasa kenan. Dangane da wannan batu na kai kawo wajen yin gudun ya da ƙanin wani da manyan 'yan siyasa ke yi a wannan ƙasa a halin yanzu, ta sa a yanke musu makoma ko kuma hasashen inda za su tsirga domin samun damar dafe madafun iko yake da matuƙar wahala, tunda dai sauyin sheka a gurinsu ba wani kayan gabas ba ne. Kasancewar idan mai sauraro zai iya tunawa, a baya an sha danganta tsohon gwamnan jihar Kano Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da yin wani shiri na haɗewa da gwamnati mai ci ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Lamarin da a shirye-shiryenmu na baya an muka jiyo jigo a cikin jam'iyyar NNPP Alhaji Buba Galadima na bayyana cewa da wuya a samu waccan haɗaka duba da yadda gwamnatin jagaban take yi wa a Kwankwason gashin kuma. Wataƙila ire-iren waɗancan zarge-zarge da Malam Buba Galadima ke jefawa akan gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ta sa Honorable Suyudi Nasiru Ziyara daga cikin jam'iyyar ADC bazamowa domin bayyana takaicinsa bisa waɗancan kalamai nashi, wanda ya ce suna ma zargin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu suke yi wa aiki a ƙarƙashin ƙasa.
Wannan abun takaici ne, abun kaico ne, kana ɗan arewa ka zo ka ringa haskawa wai jam'iyyar APC wa za ta murɗiya. To muna shaida Buba Galadima da duk mutanen ku, mun gane ku dama yaran Tinubu ne, Tinubu kuke wa aiki. Yan Najeriya sun gane, mu ma yan arewacin Najeriya mun gane cewa Tinubu kuke wa aiki. To wannan abun da kake faɗa, to Allah ya soya da ba zai faru ba. Jam'iyyar ADC da Atiku Abubakar da Peter Obi da Mal Nasir El Rufai da yan Najeriya mun shirya, a shirye muke. Ba wanda ya isa jam'iyyar ADC ta zaɓe wai ita ma zai mu zaɓe ba a yi shi ba. Tunda Jonathan ya yadda ya faɗi zaɓe kuma iyadda ya faɗi, to mu ma Allah ya soya da sai mun kada Tinubu, sai ya handin uba da Atiku Abubakar 2027. Wannan magana da ka faɗa ba mu ji daɗin ta ba, kuma ka fito ka ba mutane haƙuri, domin murɗe zaɓe ba wanda ya isa ya murɗe zaɓe. A yanzu an tafi level ɗin da wata murɗe zaɓe ba za ta tasiri ba. Idan za ka zo ka haɗa ƙafarka ka dawo jam'iyyar ADC mai alamar masabiya domin a ƙwaci arewacin Najeriya, a ƙwaci Najeriya daga mulkin kama karya da APC take yi, to in za ka to da kai da mutanen kutu. Amma wannan magana ba mu ji daɗin ta ba, kuma jam'iyyar ADC a shirye take mu kasa, mu tsare, mu raka, mu jira 2027 sai APC ta faɗi in Allah ya yarda. Allah ya taimake mu.
Sai dai wannan batu da Honorable Suyudi Nasiru Ziyara Sumaila daga jam'iyyar ADC ke yi ya zo ne a daidai lokacin da jam'iyyar NNPP ke ƙoƙarin samar da matsaya dangane da inda jagoran Kwankwasiya zai koma don haɗewa a fafata da shi a zaɓe mai zuwa. Jaridar Tribune ta rawaito cewa jam'iyyar NNPP a ranar Alhamis 28 ga wannan watan da muke ciki za ta gudanar da wani babban taron kwamitin zartarwa na ƙasa a babban birnin tarayya Abuja, domin tattauna manya-manyan abubuwan da suka shafi jam'iyyar, ciki har da makomar injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kamar yadda mai magana da yawun jam'iyyar Ladipo Johnson ya bayyana wa manema labarai. Sai dai abinka da lamari irin na siyasa, a yau Laraba 20 ga wannan wata da muke ciki wasu daga cikin jigajigan yayan jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya a nan Kano ke sa takalman su tare da bayyana ficewarsu daga cikin ta bisa wasu dalilai. Daga cikin waɗanda suka bayyana ficewar tasu akwai Honorable Usman Anyoyo, tsohon mai neman kujerar shugabancin ƙaramar hukumar Gwale. Sai kuma Honorable Mustapha Halidu Mai Citta da kuma shugabancin ƙungiyar Kwankwasiyya Media Vanguard. Ko da yake Hausawa na cewa idan wani ya ƙi ka da wuni, wani da kwana zai soka. Domin kuwa a daidai lokacin da waɗancan jagorori ke bayyana ficewarsu daga cikin tsarin tafiyar NNPP Kwankwasiyya ne muka jiyo Umar Umar Salisu, sakataren ƙungiyar Kwankwasiyya 500 Matters, na jaddada wulayar su ga tsarin tafiyar Kwankwasiyya a yayin wata ziyara da suka kai wa shugaban jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Gwale, Honorable Abdullahi Zubairu Abiya.
Burinmu na kawo wannan ziyara shine mu jaddada goyon bayanmu ga tsarin Kwankwasiya da tsarin jam'iyya ta NNPP ga kuma jagororinmu ga sunan a zaune.
Magana shi wancan shugaba da ya ce ƙungiya ta fita da Kwankwasiya, me zaka ce kan haka?
Ƙungiya ta fita da Kwankwasiya, wannan maganarsa ce. Idan ka duba a yanda aka karɓe shi zaka gani babu ido na Kwankwasiya 500 Masters guda ɗaya banda nasa. Su kansu wanda suka karɓe shi ya kamata su tambayi kansu ina shauran mutanen da muka sani. Ni ne sakatare na wannan ƙungiya, kundi da tsari da al'amura da constitution gaba da bayanta da a hannuna yake. So wannan ina ga wannan ya tafi hanyar su ya ɗauka. Wannan Kwankwasiya 500 Masters tana nan yanzu ta fara. Go again, go again, go again.
Jim kaɗan bayan kammala jawabin na Umar Salisu, shi ma Mahmud Salisu kan sakali da yake a matsayin sabon shugaban wannan ƙungiya ya karɓi abin magana tare da bayyana cewa zai yi duk mai yiwuwa wajen ganin ƙungiyar ta samu ci gaban da ake buƙata.
Ƙudurinmu kamar inda ku gani duka mun kira members kuma mun kawo ziyara don shugabanninmu jagororin na kuma Gwale. Insha Allah za mu samu canji wajen cewa za mu tafi 100% za mu haɗa kai tun daga fan ciyaman zuwa esco na wannan na members. Insha Allah za mu tafi su 100% kuma za a ga canjin Allah ya. Albishir zan wannan ƙungiya ta Kwankwasiya 500 masa, insha Allah zai zama cewa duk sanda aka gani ba za a taɓa gani a wani ofis ni kaɗai a matsayin chairman na Kwankwasiya ba. Insha Allah za mu tafi tsintsiya matsaurin kiɗa, muna tabbatar ma insha Allah wannan ƙungiya tana nan daren sai ma abin da ya samu ci gaba fiye da hakan Allah ya.
Idan muka jingine wannan batu da Mahmud Salisu kan sakali yake yi, muka leƙa ƙaramar hukumar Warawa. Jiya Honorable Biliya Abubakar Gogel muka yi na bayyana cewa a madadin ƙungiyar Kwalliya ta Biya Kuɗin Sabulu, madalla da irin ayyukan ci gaba da Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi wa al'ummar jihar Kano.
A madadin shugabancin ƙungiyar Kwalliya ta Biya Kuɗin Sabulu rehin ƙaramar ta jihar Kano, ƙoƙarin jagorancin Honorable Alhaji Adamu Abdullahi PA na ofishin kwamishinan labarai, kwamishinan labarai kuma Ibrahim Waiya, muna godiya ga Allah da ta musamman ga mai gidan Injiniya Abba Kabir Yusuf. Abba Kabir Yusuf, kwalliya ta biya kuɗin sabulu gwamnatin Abba, domin Abba yana aiki a jihar Kano ko ina da ina ka zagaya aikin mai girma gwamna yana zagaya birni da ƙauye, lungu da karkara.
Ba za mu iya gani ba, ka misali ka ce an yi kaza zuwa kaza, misali titin ku na Warawa.
A madadin shugabancin ƙungiyar Kwalliya ta Biya Kuɗin Sabulu, ba ƙara godiya ga mai girma gwamna, musamman mai girma gwamna da ya je wata mazaɓa a ƙaramar hukumar ta ƙaramar hukumar Katarkawa ake gida musu firamare da sakandare. A ƙaramar hukumar Warawa ana yin aikin 5 km a ƙaramar hukumar Warawa. Mai girma gwamna Injiniya Kabiru su kwanan nan an yaye matasa, zunzurutun matasa, an koya musu sana'a, an ba su jari, an ba su kayan aiki je su riƙe kansu. Kaga Abba kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Gwamnatin Abba kwalliya ta biya sabulu. Yanzu ka ɗauko hanyar mu na Maiduguri Road tun daga Mariri ka shigo har jihar Kano haske ne, ko muna sa mai girma wannan aikin zai je har Wudil. Kaga kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wannan ƙungiya ta kwalliya ta biya kuɗin sabulu ƙarƙashin jagorancin Honorable Alhaji Adamu Abdullahi PN ofishin kwamishinan yaɗa labarai. Muna godiya mai girma gwamna, kwalliya ta biya kuɗin sabulu a jihar Kano.
Honorable Biliya Abubakar Gogel, shugaban ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida a ƙaramar hukumar Warawa kenan. Shi ma dai matashi Sani Idris ɗan kunkuru shigowa ya cikin shirin domin bayyana cewa in dai batun kula da harkokin lafiya a jihar Kano ne, to fa Allah shakka babu kamar gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Yau an waye gari gwamnatin jihar Kano a harkar ta lafiya aka yi harkar kafa kyauta, harkar ido kyauta. Yau an waye gari magana ake ta yaya za a in baka da haƙuri ma a sa ma haƙuri, maganin haƙuri a baka ka wanke haƙurinka. Mutum 6,000 a jihar Kano, yanzu mutum 1,000 za a yi musu a koguna asibitin Makoda, mutum 1,000 za a yi musu a asibitin Tofa, mutum 1,000 za a yi musu a Kwankwaso, wata ƙaramar hukumar Kwankwaso a babban asibitin Kwankwaso, mutum 1,000 za a yi musu a Garko, mutum 1,000 za a yi musu a Kibiya, mutum 1,000 za a yi musu a filin Mushe. Ko yanzu gwamnatin jihar Kano ta yi aiki, ta fita kunya al'umma harkar lafiya. Mai girma gwamna, muna gode maka, muna yaba maka, muna gode wa mai girma kwamishinan lafiya bisa yadda ke ta ƙoƙarin wajen fita kunya al'umma, domin yau in an waye gari ba za ka iya cin nama da haƙorin ba, idan ka tafi za a yi ma a sa ma haƙorin ko a yi ma wankin kai kowaye kai a jihar Kano. Gwamna ya cika gwarzo kuma fo again fo again da ikon Allah. Idan muna ganin yan hasada, idan ma a Bunkure kake to ga hinan je kake biya za a yi ma aikin haƙori kyauta. Idan ka tafi ta kai maularka to tafi Garko za a yi ma aiki kyauta. Idan kuma ka koma Bici karɓa karɓan ka wayan wayan sa Abba Bici, to anan a ka tafi asibitin Tofa. Dole mu gode wa darakta medical yanda kake kaiwa da kawa wajen fita kunya gwamna, haka PRO na ma'aikatan lafiya, haka mai girma kwamishinan labarai. Da haka ina kira ga kwamishinonin mai girma gwamna, ku fito ku riƙe gwamna amana, ku fito ku taimaki al'umma.
Sai dai abinka da lamari irin na siyasa wanda ya baiwa kowa damar faɗar albarkacin bakinsa. Duk da irin waɗancan ɗimbin ayyukan da Sani Idris ɗan kunkuru ke kumfar bakin cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf yana yi wa al'ummar jihar Kano. Zakin hamayyar nan na jam'iyyar PDP Aminu Gurgu Mai Fulo na ganin babu abin da gwamnatin Kwankwasiyya ta fi ƙwarewa a kai.
Face rintan aiki, kasancewa babu wani aikin da suka yi wa al'ummar jihar Kano da ya wuce fankama da cika baki.
Gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ita ce ta nema a hannun mai girma shugaban kasa. Ka amince mana mi titin nan saboda yana cutar da al'ummar jihar Kano. Ga gosulo, kuma hanyar nan ita take bi ka je gida Daura. Mai girma shugaban kasa ya amince cewar a cire karfan nan. LPO din takardar nan tana hannun Abdullahi Umar Ganduje. A ƙara kafa uku ɓangaren gabas, a ƙara kafa uku ɓangaren yamma, a tashi kafa biyu a je ba jakin baban gida. Amma su a sarransu ina tabbatar ma aikin da za su yi ba irin wannan ba ne. Kuma suke fankama da giggiwa cewar masu ne suka nemi wannan aikin koko su za su yi. Idan lada ne cewar Abdullahi Umar Ganduje za a ba, idan alhaki ne ku za a dora, domin ku ne kuka rusa dukiyar al'ummar jihar Kano. Ga zarge-zarge akan ku wanda ba za ku iya kare kanku ba. Dauki gidan zakan ne, kun ce Abdullahi Umar Ganduje ya ƙwace, ya cuci marayu, ku za ku mai musu, amma har zuwa yanzu kewun mu yan muke. Kuma na ji yan kukuma suna magana mun jibir da Ungogo, wakilin su yayi musu komai. Yanzu ka je Jangaru wanda suka yi shekara 1.5 ba wutar lantarki, ga dan majalisar jiha, ga dan majalisar tarayya, ga gwamna, ga sanata, ga shugaban gwamnatin da ya tsuguna haifi wannan gwamnatin, duk na jam'iyya ɗaya ne. Kuma Ungogo ita ta fa ba da gudunmawa a ƙuri'a ta makafi da ba sa ji ba sa gani, amma ba wanda suke cutuwa irin ƙaramar hukumar Ungogo. Saboda haka ina tabbatar ma ba su da wutar lantarki. Je ka dawa, tsallaken gabas ba makabarta, tsallaken yamma ba makabarta, Rafin Malam ba makabarta, Zango ba makabarta, Ɗan Rima duk suna cikin ha'ila ha'ulayi. Haka ma Ungwaggon, me za ku ga al'ummar jihar Kano?
Honorable Aminu Gurgu Mai Fulo daga jam'iyyar PDP kenan. Gabanin lekawa cikin jam'iyyar APC, bari mu yada zango a gidan jam'iyyar ADC ta Shehin Malami Ibrahim Khalil, wacce ta himmatu wajen ɗinke duk wata ɓaraka da take fama da ita a nan jihar Kano. Kamar yadda Abba Sagir Koki ke bayyana jin daɗinsa a bisa yadda kan jagoran jam'iyyar suka haɗe guri guda.
A matsayinmu na media team na gidan Malam Ibrahim Khalil kuma media team na jam'iyyar ADC, za mu yi aiki da kowa kuma za mu ba kowa dukkanin gudunmawa da goyon baya akan ciyar da wannan jam'iyya ta mu gaba. Dukkanin jagorori da suka zo aka yi taro, muna fatan kowa ya je gida lafiya, kuma kowa zai ɗaura ɗamararsa wurin ganin cewa ya yi aiki da al'umma wurin tabbatar musu da cewa ADC ta zo da manufa, ta zo da kuma mafita yadda za ta ceci Kano daga wannan hali da ake ciki na faɗan daba, wato karyewar ilimi, karyewar tattalin arziki, rashin tsari da dukkanin koma baya da Kano take ci a gwamnati. Kuma Malam Ibrahim Khalil, kasancewarsa jagora babba a cikin wannan tafiya ta ADC a Kano, shi ma muna da tabbas ɗin cewa dama a shirye yake aiki da kowa, a shirye yake a haɗa hannu da ƙarfe a samar da kyakkyawar gwamnati a 2027 a Kano da ƙasa baki ɗaya.
Honorable Abba Sagir Koki, jigo a gidan siyasar Malam Ibrahim Khalil daga cikin jam'iyyar ADC kenan. Idan muka leka kasuwar hatsi ta Dawanau da ke can karamar hukumar Dawakin Tofa, Aminu Samba Batirawa muka jiyo. Na barranta kansu da wata sanarwa da wani yake yi na cewa shine shugaban ƙungiyar masu sai da waken suya na wannan kasuwa. Duba da cewa a halin da ake ciki a yanzu, a cewarsa babu ma wannan ƙungiya.
Muna sanar da al'ummar kasuwar Dawanau babu wata ƙungiyar waken suya a Dawanau, ba ya mata rijista ba, sannan kuma bayan ba ya mata rijista ba, ba a sa mata suna ba, sannan babu ita. Yanzu ne ake shirye-shiryen yanda za a zo a kafa wannan shugabanci. Kamar bisa tarbiyya ta addinin Musulunci, duk lokacin da mutum ɗaya, biyu, uku ya haɗu zai yi tafiya, ya kamata a sa shugabanci. Wannan shine dalili da aka zauna a jiya aka bawa shi wannan bawan Allah shine shugaba na wannan kwamiti na zama da aka yi. Kwatsam sai muka ji sanarwa da jingles da gidajen rediyo da kasuwa da dukkanin sadarwa ta midiya, yana ba da sanarwa, yana ta al'umma bangaji a matsayinsa na shugaba na ƙungiyar waken suya da Dawanau. Muna sanar da al'umma ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne ba, kada kuma ya ƙara amsa sunansa da shugaban ƙungiyar waken suya, domin babu ƙungiyar, ba a yi ta ba. Muna sanar da dukkanin al'ummar kasuwar Dawanau abu a hankali, lokaci zai yi da za a zo a ƙirƙiri ƙungiya a sa mata suna, sannan har a faɗi shugabanni. Amma wannan sanarwa da ake badawa sanarwa ce ta ƙarya wadda ba daidai ba, ba ta gaskiya ba. Haka ba shine shugaba ba, al'umma ba su zaɓe shi, an ba shi riƙon kwamiti na zama da aka yi. Muna dukkanin al'ummar kasuwar Dawanau fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya taimaki Dawanau, Allah ya dafa.
Da kalaman na Aminu Samba Bacirawa, bari mu leka cikin gidan jam'iyyar APC inda muka je Honorable Musbahu Atanda na bayyana cewa 'yar manoniya ta nuna a zaɓen cike gurbi da aka yi a ƙarshen wannan mako. Domin kuwa duk da ƙarfin mulki da gwamnatin NNPP ke takama da shi, hakan bai hana Sanata Barau ya yi musu wata gangano a zaɓen Tsanyawa da Gari ba.
Yawa Sanata Barau Jibrin Maliya ya samu gwamnatin Kano ta kiga dan bayan ta, ya kakkarya kashin bayan gwamnatin. Kana kallo haka ya fita ya tsayin daka sai da ya tabbatar ya ci zaɓen nan nasa. Allah mun gode ma. Kuma ina son gaya ma, bayan gare da tsanya wannan, haka ita ma Bagwai da Shano nan da kuka shiga mutanen gari barazana, kuka firgita su, kuka razana su, suka yi bayan gari, suka yi gonakai, cikin taimakon Allah da duk gashi nan tunda kun fice da garin ana dawo da su ɗaya bayan ɗaya. To kuma muna so mu gaya muku mutanen Bagwai da Shano, da girman Allah da izinin Allah, wannan kujerar ta dan majalisar nan ta APC sai ta da hannunsa, domin duk abin da aka yi an ga irin abin da aka yi, duniya ta gani kuma ta Allah wadai. Kuma yau gashi nan abin da muka gaya muku, Madugu ba shi da wani lazimi a bakinsa sai lazimin Sanata Barau Jibrin Mali. Haka gwamna, haka mataimakin gwamna, haka kai kwamishina, kai haka duk wani dan kwankwasiya, duk girman sa da kankantar sa, lazimin sa kenan Barau, Barau, Barau. Muna so mu gaya muku da girman Allah da izinin Allah, gwamnati ce dama kuka zo ba manufa, ba tunani, ba lissafi, ba iya ba, ba za a iya ba, kuma ba za a koya ba, ba za a tambaya ba. To Barau da izinin Allah zai zo zai handin oba da ku, zai kifar da ku 2027 ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kuma ina son ga wannan ɗan kadangaren bakin tulun yan ƙaryar sana'a, kana zuwa kana wani canji canji canjin me kake, tunda har kwamishina zai iya duba ka da naira 10,000 ko 15,000 ko 20,000 ya canja ma ra'ayi. Muna so mu gaya muku wasu kwallaman mu da suke cikin mu, kuna zuwa kuna shiga rigar APC, duk kallon ku muke. Billahi lazi haɗa ku zami da su 2027 mu fitali da ku irin na siyasa mu. Kuma ina son gaya ma, dan Allah jagora, kar ka sare, ka daina magana da waɗannan, ba su ne daidai da kai ba, da mu za ka bar su, mu za su taɓa, mu za su ji, ai kai ka riga ka bi ƙarfin su.
Honorable Musbahu Atanda na muskutawa gefe kaɗan, dattijo Sani Garka ɗan Batta ya shigo domin bayyana fushinsa ga wasu jagoran jam'iyyar APC, bisa ƙin halartar zaɓen cike gurbi da aka yi wajen ganin an haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin an fidda ai daga rogo.
An so a kunyata yi, to Allah bai kunyata yi ba. Wai a ce duk wani wanda aka bai matsayi wanda Bola Tinubu ya bahi, a ce ba wanda ya je gurin wannan zaɓen, kuma a ce shugabancin jam'iyya na jiha ba wanda na gani a gurin wannan zaɓe. Sannan ciyamominmu na jam'iyya lokal gamma 44 da mazaɓu 484 ba wanda muka gani a gurin wannan zaɓe. Su burin su yaya za a yi a ce an kada Barau Jibrin, to Allah bai kada shi ba. Wanda tun da ake zaɓe ake bayan election a Kano tun da kan shekaru zuwa yau ba wanda aka yi ba ka da gwamnati ka ci zaɓe sai Barau Jibrin. Saboda haka muna wa Allah godiya. Allah rabbana muna roƙonka ka ƙara wa Barau Jibrin jama'a. Kuma duk wani wanda zai fito ce ai babu wane babu wane, ba mu yadda ba. Shi wanan ya fito ya ce yana tare da Barau, kuma in kuwa yana tare da Barau ya ba magani ba a Bagwai da Shanono da Kuncin Tsanyawa ba wanda ya je sun laɓe su suna so su kunyata Barau. To Allah bai kunyata Barau ba. Jama'an nan Allah ne ya bahi, ko ana so ko ba a so. Kuma duk wanda bai je gurin wannan zaɓe ba, akwai sunan shi a gurin mu, za mu miƙa wa Bola Tinubu wanda da ka bai matsayi kaza an zo zaɓe amma ya ƙi zuwa kuma ya ƙi tura kowa ba kuma gudunmuwar da ya bayar. In ya so mu ƙyale shi da shi da Bola Tinubu.
Abinka da shani irin na siyasa, rufe bakin dattijo Sani Garka ɗan Batta daga sanatoriyar Arewa ke da wuya, Iliyasu Koke shigo da wani batu da ke nuni da cewa gara a yi ta ta ƙare, domin kuwa ya ce a madadin 'yan kasuwar jihar Kano sun rubuta takarda akan cewa a tsayar musu da Sanata Barau takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar APC, duba da irin yadda yake hidimtawa al'umma.
Domin yanzu ba wanda yake wahaltawa al'umma irin Sanata Barau Jibrin. Idan ka ɗauka dukkan 'yan kasuwar jihar Kano, muna da ƙungiyoyi sama da 500 a ƙarƙashin, to ba wanda baya yin Barau, kuma da izinin Allah Barau za a ba takara. Domin me? Mu 'yan kasuwa kuɗin mu muka ɗiba da kanmu muke wannan jihadi domin a ɗauko mutumin da zai taimaki al'ummar jihar Kano.
Ina kuma kabar waɗanda suka yi muku takara a kakar zaɓe da ta gabata, musamman irin su Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakin.
Kamar yanzu Murtala Sule Garo sanata zai, kamar Nasiru Yusuf Gawuna shi kansa ai akwai mukami na ministoci bayan an gama zaɓe, akwai shi a ban Ibrahim Sharaɗa zai tafi sanata Kano ta tsakiya. Domin me? Matashi ne kuma zai jika makoshin al'umma. Al'ummar jihar Kano muke so a ceto daga halin da al'umma suke ciki na kunci da talauci, ba ruwa a jihar Kano. Duk da shi mai girma gwamnan yana daidai ƙoƙarinsa, amma
Anya akwai Iliyasu Koki, mai sauraro ya yarda da kai cewa wannan abubuwan da kake faɗa za su tabbata, duba da irin rigingimin cikin gida da suke faruwa a jam'iyyar ta?
To ai yanzu ba wata rigima, magana ake ta Barau ne yake ɗaukar nauyin NAPC a jihar Kano tun da aka faɗi zaɓe. Dan haka Barau shine ɗan takarar gwamna. Ka duba gani, takin zamani ferin raba kyauta, kuma in ya hau gwamna kyauta za a ba da takin zamani kamar inda ake lokacin mai girma Sardaunan Kano zai ba da kuɗin ƙananan hukumomi. Barau ne zai iya wannan abu.
To ai kuma 'ya'yan jam'iyyar taku suna cewa Murtala Sule Garo shi ma ba bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen riƙe 'yan jam'iyya har kawo yanzu.
Ai duba da irin taimakon da Murtala yake wa 'yan jam'iyya, shi yasa nace zai tafi takarar sanata a Kano ta Arewa. Wannan shine mu amsa magana ta Allah. Kamar irin su Kawu Sumaila, ai kaga shine dan takara a Kano ta Kudu.
Ilyasu Koki ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa a jam'iyyar APC kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da hakan shirin na yau ya kammala a madadin jagoran shirin Salisu Baffayo. Sai kuma 'yan uwa abokan aiki Ahmad Garzali Yakubu, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhaji da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum daga nan Freedom Radio muryar jama'a.